Assalamu alaikum wa rahmatullah ‘yan uwa, barkanmu da wannan lokaci. Insha Allahu a cikin wannan bidiyon zan yi bayani akan ba lallai mining ɗin Satoshi mu gama shi ranar 12 ga watan Disamban nan ba. Kamar yadda suka faɗa a cikin white paper ɗinsu, on 12 December mining will end. So based on calculating wasu daga cikinmu da suka yi, based on wannan da ake bayarwa, reward da ake bayarwa kullum, hakan ya nuna cewa eh, mining gaskiya ba zai ƙare ranar 12 ga wata ba idan har ana so a ƙarar da adadin da suka ambata da bakinsu. So hakan na yi wannan bidiyo ne da manufan na ankarar da wasu daga cikinmu kada su je kan 12 ga watan nan ta zo ba mining bai ƙare ba, mutane su zo su fara maganganu marasa amfani, maganganu ai ta posting a social media, su zo suna ja mana magana kamar yadda suka ja mana magana a ɓangaren Pi Network, wanda ba a faɗi abu ba officially, ba a ce wani abu ba, ko kuma kai baka je ka yi wani bincike ba, kawai ka zo ka dinga ɗora abu a social media. So ni na yi wannan bidiyon ne gaskiya don na ankarar da mutane, don wannan lissafin tuni da yawa daga cikinmu jama'a sun lissafa sun ga eh, lalle mining ba zai ƙare a 12 ga wata ba idan har abin da Core DAO suka ambata cewa za su raba shi ga jama'a. So don wannan tambayar an sha zuwa cikin Discord ana ta tambayar moderators kan kaza da kaza. To based on yadda dai lissafi ya tabbatar, gaskiya in dai za a tafi a haka a yadda mining ɗin nan yake tafiya, so mining ba zai ƙare ranar 12 ga wata ba. Yauwa. So ni ma dai zan ɗan bayyana dalilina tunda komai idan mutum ya kawo ana buƙatar hujja. To bari mu shiga cikin white paper kamar yadda suka ambata. Yauwa. Ok, ga wannan white paper ɗin Satoshi kenan. Kamar yadda suka faɗa, Core blockchain will fairly airdrop 525 500 million and 25 500 million and 25 da kuma 600,000 Core to global users. Wannan shine abin da suka ambata cewa will fairly distributed to the miners and they will last for 2 years until 12 December 2022. Yauwa. To wannan shine muhallin shahid ɗin. Kamar yadda suka faɗa cewa on 12 December mining zai yi ending, mining zai ƙare. To kuma lissafi ya tabbatar da cewa in har ba wasu canje-canje suka yi ba a wannan 'yan kwanakin, mining ɗin nan ba za mu cinye shi a 12 ga wata ba. Yauwa. So kamar yadda suka faɗa za su ba da miliyan 525. To yanzu abin da za mu yi, sai mu je mu lissafa don jama'a su gane ma idanuwansu. Eh, mu gani shin mining zai ƙare ranar 12 ga wata ko kuma mining ba zai ƙare ba. Bari mu shiga cikin calculator mu. Yauwa. Ga calculator mu kamar yadda suka faɗa cewa za su yi distributing ɗin miliyan 525 da 600,000. Wannan shine amount ɗin da suka ce me za su yi distributing. To sai mu koma cikin Satoshin mu, akwai abin da ake kira block height. Shi wannan block height shine kaman longest ɗin blockchain ɗinmu. Daga lokacin da aka yi launching ɗin Genesis block, lokacin da aka fara mining ɗin from Genesis block till today har izuwa yau. To wannan shine block height ɗinmu. Block number kenan, yana incrementing, yana ƙaruwa, yana ƙaruwa. So wannan shine block height ɗinmu. So amma kuma me? Kamar yadda muka sani, bari in yi pointing. This is our block height. Wannan shine block height da yake ƙaruwa. Kowa in ya duba nashi zai gani yana ƙaruwa tun from Genesis block har zuwa yau. Okay, so akwai kamar yadda muka sani cewa duk minti 10 ne wannan block yake dirga, ma'ana ake baka block guda ɗaya duk minti 10. Duk minti 10 ne ake baka block guda ɗaya. So a cikin minti 10 nan kuma gabaki ɗaya duniya gashi nan, kamar yadda na yi circling ɗin wannan gurin, gabaki ɗaya duniya ana ba mu block guda 5,000 ne. Duk minti 10 suna distributing ɗin 5,000 block. Duk minti 10 suna distributing ɗin 5,000 block. Okay, so bari mu je mu lissafa mu gani. Yanzu idan muka kalli block height ɗinmu, Duk minti 10 ana bamu block 5,000. Sai mu je me? Wannan shine adadin da suka ce me za su yi distributing, 525,600,000. So sai mu ce divide by wannan adadin block ɗin da suke bayarwa duk minti 10, wato block 5,000. So don haka idan aka yi division ɗin total abin da suka bamu divide by number of block ɗin da suke distributing duk cikin minti 10, gashi nan zai kama block height ɗin shi wannan blockchain ɗin zai kama zuwa mu gama mining kenan, zai kama 105,120. Shine block height ɗin. So ranar da muka je block height ɗinmu ya yi reaching ɗin wannan 105,120 ɗin, so wannan ranar ne mining zai ƙare. Mun je adadin inda block height ɗin ake so ya tsaya. Ok, to duk mun wannan shine block height ɗinmu da muke da shi. Ok, to sai mu je me? Yanzu idan muka kalli block height ɗinmu a namba na nawa yake? Idan muka kalli block height ɗinmu a nan, gashi nan muna da 104046, shine block height ɗin da muke da shi yanzu. Current block height ɗinmu kenan wanda yake a yanzu 104046. To sai mu zo, tunda wannan shine gaba ɗaya height ɗin da za mu je na block ɗinmu, sai mu yi minusing 1040 46. So idan mun kula, yanzu muna da ragowar block 1,074 mu gama mining ɗin Satoshi. Shine adadin block height ɗinmu da ya rage. Block height, yauwa, shine wanda ya rage mu yi reaching ɗin shi. The more muka yi reaching ɗin shi, in sha Allahu mining will end. Ok, to shi kenan, wannan shine block height ɗinmu. Idan muna son mu yi converting ɗinsa into minute, duk minti 10 ake bamu mai block 5,000 dama. To sai mu ce to sau 10, times 10 kenan. So idan muka multiplying ɗin shi times 10, shine zai bamu block dubu, shine zai bamu minti yanzu 10,000 ya rage da 740 mu gama. Minti 10,000 ya rage da 740 mu gama mining. Ina son na converting ɗin shi mu ga rana nawa ya rage mana ne. Ok, to sai mu zo mu ce me? Shi wannan mintunan idan kana son kai converting ɗin minute to hours. Misali, wannan shine adadin mintuna. Idan muna son mu converting ɗin shi to hours, sai mu zo mu ce to me? Divide by me? Duk mun sani duk awa ɗaya tana ɗauke da me? Minti 60. To muna son mu converting zuwa hour, sai mu ce divide by me? 60. Yauwa, idan muka yi divide by 60, za mu samu awa 179. Awa 179. To yanzu muna da ragowar awa 179 mu gama mining ɗin Satoshi. Ok, to alhamdulillah. Muna da awa 179 mu gama mining. Idan muna son mu gane wannan awa 179 a kwana nawa za ta bamu kenan? Kwana nawa za ta bamu? Mun san cewa duk kwana muna da awa 24. Duk kwana muna da 24, sai mu ce to a raba into 24. Don haka yanzu zai rage mana me? Kwana 7.45. Kwana 7.45. Za mu iya cewa misali 7.45 to approximately zai koma 7.5. That means kwana ɗaya da rabi. To sai mu duba yau nawa ga wata. Gashi nan yau muna 7 ga wata. Ok. Yau muna 7 ga wata. Ok. To wannan shine adadin kwanakin da ya rage mu gama mining. In dai har za a yi reaching ɗin wannan block ɗin, block height ɗin da suka faɗa kamar yadda suka bayar. Saboda me? Ba officially suka fito suka faɗa ba. Amma dai mutanenmu da yawa sun lissafa kuma sun tabbatar. To ni ma na yi wannan bidiyon ne don kar 'yan zata fashen cikinmu su fito su fara faɗan munanan kalamai a social media. Dama scam ne, dama waye, waye da sauransu da menene, su zo su jawo mana zagi. Yauwa. Su zo su jawo mana zagi. Kuma in sha Allahu muna fatan kafin wannan mining ɗin ya ƙare za a yi mainnet da izinin Allah. Ok. To nan muna da me? 7.45 days ya rage. So za mu ƙaddara mu ce kwana 7 ya rage da rabi. To yanzu muna da me? Muna on 7 December. Don haka sai mu zo mu ce tunda kwana 7 muke da shi, sai mu ce plus 7. Don haka zai kama ranar 14 ga wata. To 14 ga wata da rabi zai kama. Because point 45 ɗin nan, mu ce misali point five, misali mu ce rabin kwana. Idan kuma muna son mu converting ɗin 0.40 45 ɗinmu 83 ɗinmu to hours, za mu ga awa nawa zai bamu misali. So let us minus wannan bakwai ɗin, kwanakin kenan. Mun cire kwanakin, mun san can muna da constantly kwana 7, kuma aka zo aka samu wani additional ɗin kwana 7 ɗin. So sai mu zo mu muna son mu converting ɗin wannan kwanakin zuwa awa. Za ka zo ka ce ne times 24. Don haka muna da awa 11. Yanzu idan mun duba, muna da mai awa 3. Idan muka ce awa 3, ok, muna da ragowar awa 11. To sai mu ƙaddara yau za ta ƙare nan da awa nawa ne? Yanzu muna da ƙarfe 3, mu ƙaddara muna ƙarfe 4. Daga ƙarfe 4 zuwa 12n dare zai kama awa 8. Kun ga yau ta ƙare, mun shiga 8 ga wata kenan. Muna da awa 8 kenan yau ta ƙare. To aƙalla dai muna sa ran in sha Allahu ranar 14 ga da misalin ƙarfe 12n dare zuwa sama, kafin wayewar gari, wannan mining ɗin zai ƙare. In sha Allahu. To wannan a taƙaice shine ɗan bidiyon da na so dama na ankarar da jama'a kan su sani cewa kada mining ya zo on 12 December bai ƙare ba, wasu daga cikinmu su fito su fara posting ana scam, ana waye, ana waye da sauransu. Ni shine dalilin da ya sa na yi wannan bidiyon. Yauwa, amma na tabbatar da cewa masu ilimin cikinmu waɗanda suka kaman karanta white paper ta Satoshi, suka binkita, suka gane me project ɗin Satoshi, da kuma waɗanda suke da ilimi na blockchain technology, suka san menene blockchain. Na tabbatar dan an samu additional na 2 days da wasu 'yan awanni, hakan ba zai sa zuciyoyinmu su hau sama ba, mu zo mu fito muna faɗan maganganu da sauransu. Duk wanda zai fito ya faɗi wannan maganar, gaskiya sai dai irin 'yan zata fashin cikinmu wanda dama ba su daɗe da shigowa ba. Kawai su burinsu su shigo su samu kuɗi su je su biya buƙatun gabansu. Amma duk wanda ya karanta Satoshi kan ya san me Satoshi, to dan an samu wannan ƙarin ba zai wani tada hankalinsa ko waye ba. Sakamakon wasu ma da suka shigo kwanan nan, inda son ransu ne ma a ƙara kwanakin. To wannan is just kaman additional opportunity ne, kaman wani dama ne ma aka ƙara baka kai mining ɗin Satoshi. As you know that it's only permissible for you to get a core zuwa lokacin da zai ƙare, of mining kenan. Wannan shine hanya kaɗai wacce za ka samu damar kai da za ka mallaki wannan Satoshi. Don haka ina ma kowa fatan alkhairi. Sannan kuma akwai shirinmu da muka fara ƙoƙarin mu gabatar da shi na crypto daga tushe, shirin crypto daga tushe, wanda na ɗora bidiyo a kan shi wanda yake magana akan gabatarwa. Yake magana akan gabatarwa kan abubuwan da ya ƙunsa na shirin da kuma target ɗin da kuma yadda muke so mu kaman ɗan haskawa wasu daga cikinmu. Duk da dai mu ma ba wai ilimin ne da mu ba na wannan al'amari. Muna dai yin iya bakin ƙoƙarinmu. Haka 'yan uwanmu musulmai, sakamakon a zo a tafi gabaki ɗaya tare. Sakamakon duk wanda aka ce gaskiya yana mining ɗin Pi Network, yana mining ɗin shi wannan project Satoshi da dai sauran mining masu albarka. To gaskiya yana da kyau a ce ko ƙaƙa kana da ilimin cryptocurrency da sauran abubuwa masu matuƙar amfani wanda su za su taimaka maka wajen ko me ka sa a gabanka ka yi nasara. Kar ya zamana ka zo kana cutuwa da sauransu. Don haka in sha Allahu wannan shirin za a ci gaba da ɗora shi in Allah da maximum ina ganin ba zai wuce gobe ba zuwa gobe. Za a fara kamar yadda aka yi listing ɗinsu. Mutum ya duba bidiyon dai zai ji bayani kuma zai ga abubuwan da suke kai. Sannan da Allah muna roƙon idan wannan shine zuwanka na farko na wannan channel ɗin, ka je ka yi subscribing, sannan kuma ka danna alamar ƙararrawa duk lokacin da aka ɗora bidiyo, ya zamana kana samun alert na cewa an ɗora bidiyo. Hakan shi zai taimaka mana gabaki ɗayan mu 'yan uwa musulmai a tafi tare a tsira tare. Na gode.